Barka da yamma Mr. Deedat, barka da yamma maza da mata. Na zauna na yi tunani sosai akan bayaninka kuma na gane cewa Muhammad shugaba ne babba mai matsayi ga mutanensa da saura, kuma ya yi abubuwa da dama. Sorry. Abubuwan da ya yi suna da kyau sosai tun ma ba ga mutanensa Larabawa ba, kuma ina ganin darajansa sosai. Muhammad mutum ne wanda har yanzu a wannan rayuwar ya ba da gudumawa sosai, kuma dole ne a zamaninmu a yau a sa shi a mutanen da suka shahara. Dole na yarda da wannan maganganu. Amma duk da haka akwai wani tambaya da yake makale a zuciyana. Na san mota na Rolls Royce shine mafi girma, amma duk da haka wasu za su ce Marsandi ne ya fi girma. Ko da an ce Rolls Royce shine mafi girma, na san dai ba zai taɓa tashi sama ba. To ina ga daga cikin tambaya na shine ina ne ainihin matsayinsa shi Muhammad a daraja, matsayi a ƙurewa. Ka yi tambaya da kake magana, menene ainihin saƙon Jesus Christ? To abin da Christ yake so ya cimma shine ka karanta a gospel daga farko na ji ai. Abin da Jesus yake so ya cimma shi aikan Allah ne wanda yake ɗauke zunuban duka 'yan Adam. A wani kalman shine kuma ainihin abin da yake so ya cimma, ya jawo mutane su samu saduwa da Allah.
Kaɗan yi haƙuri, ka yi tambaya kai tsaye.
A'a, yanzu ai ina ansa tambayan da ya yi ɗazu ne. Ya yi tambaya kuma ina son ansa tambayansa, sai kuma in ƙarasa zuwa tambaya na. Kuma abu na biyu, ka yanko daga John a Sura na 17, aya na 1 da na 4. To a yanda ka faɗa, shi Jesus ba haka ne ya faɗa ba, kuma dole ne mu gyara wannan ya dawo daidai. Shi bai ce ya ƙare a nan gurin ba, amma ya ce lokaci ya zo da za a martaba shi, a martaba kuma ɗan. To wannan kuma yana mafari lokacin da an zo an ɗauke shi a matsayin prisoner su. Aka tafi da shi kafin aka gicciye shi. Kuma ka karanta aya na 4 inda ka yanko. Mutanen da suke raye sun yi imani ba wani Allah kuma Jesus ɗansa ne. In kuma ka tafi shafi biyu gaba, lokacin da aka kama shi a ƙasa aka sa shi a cross, ya faɗi wani kalma ya ce yanzu an gama. A wani kalma yana nufin cewa ni na gama aikan da aka turo ni isar. To yanzu tambayan shine waye babba? Jesus ya zo ya ba mu rayuwa na har abada. Muhammad kuma ya zo ya yi abubuwa da yawa. Ya koyar da fannonin rayuwa da dama kamar yadda za ka shiga bayan gida. Yanzu babban tambaya shine, babban abun da ake so a cimma shine, ta yaya kai da ni za mu sasanta da Allah? Baka ban ansan wannan tambayan ba. Ka yi ta bayani ne kawai abun ya shafi zamantakewa, tarihi da yaki. Kuma babban damuwa shine ta yaya ni da kai za mu samu mu sasanta da Allah, amma Jesus ya ba da amsa. Kaga a wannan shafin Jesus yana sama da kowa. Me ansan ka Mr. Deedat? To ka buɗe littafinka, ina so in karanta wannan ayan a Bible. To da kace John Sura na 17, 3 da 4, me kaji aka faɗa a nan? Na gode, bari in dubo gurin.
Kaɗan miƙo min loudspeaker ka, yanzu zan dawo maka da shi.
To yanzu, wannan shine rayuwar har abada. Zan karanta, wannan shine rayuwar har abadan iri ɗaya ne, saboda su san ka, kai kaɗai ne Allahn gaskiya, haka Jesus Christ ya faɗa. Kalma bayan kalma, ma'anan ɗaya ne. Na kawo salama a duniya saboda na idar da saƙon da ka aiko ni in yi. Kaga kammala aiki a cikin bugun da aka amince da shi na King's Version, amma an ce na gama a New Standard International Version. King James Version ya ce na gama aikan da ka turo ni in yi a wannan duniya. Yanzu baka yarda da wannan fassaran ba? Ina ga ya kamata a fito da abu ƙarara, kuma kai ma ya kamata Wannan kalmar na ɗauko shi ne daga New King James Version na Bible.
To ka tsaya, ban gama ba.
Kuma shi ne Bible ɗin da dukkan Kiristocin duniya yawanci suka fi amfani da shi. Amma wannan New International Version ɗin naka Bible ne wanda yawanci ba a amince da shi ba. A'a, yawancin Kiristoci suna kokwanton shi. In ka danganta shi da New King James Version. Kuma kai ma ka san wannan shine aka fassara shi zuwa sauran yarurruka. Eh, wannan ba naka ba. A'a, a'a. To shi ma New International Version ɗin shi ma an fassara shi ai daga ainihin seso ɗin Hebrew da kuma na Greek. Amma ba daga New King James Version ba.
To a wani shekara naka aka fara buga shi?
Ka gaya mun. Ba wai kwanan nan ba fa an buga, kuma kaga
Ni ka gaya mun kawai wani shekara na ce aka buga shi.
Ina gani a 81 ne.
1981.
Ina gani haka ne.
Shekara 3 baya kenan. To.
To kaga wannan an buga shi tun 1611. Kuma kaga har yau wannan Bible shine zaka samu a ko'ina.
A'a, ni ina so fa ka gane. Don Allah, don Allah, ka fahimci kalamaina.
Na ce wannan shine kaɗai Bible ɗin da yake nan lokacin ina matashi, babu wani Bible sai wannan. Ko sai ka je babu wani kalan sai dai wannan.
Mr. Deedat, kar ka kawar da mu da abin da muke tattaunawa ne. Muna magana ne waye kawai ya fi wani shine.
To ni kuma ina gaya maka, ka zo nan ne ka yaudari mutane kana karanto abu daga sabon Bible. To ba damuwa, yanzu in ka ce mu wannan Bible ɗin bai da muhimmanci, yanzu zan yi wurgi da shi. Ko yanzu a nan ka fito ka yi bayani ma sauran Kiristoci ka ce su bar bin wannan su bi naka. Ina gaya maka mutanen Zulu ma wannan suke bi, haka 'yan China, kai har da Larabci an fassara shi, shi kowa da kowa yake karantawa. Shi ne kaɗai Bible da zaka samu a ko'ina, kuma Jesus ya ce aiki shi ya ƙare. Haka ya ce aikin shi ya ƙare. Kuma kaga finish yana nufin gamawa, ka duba da kanka.
Jesus ya faɗa karara a bayyane, ga shi kuma ka ga shafin. Wannan shine rayuwa na har abada, ya zo ne ya ba da rayuwa na har abada. Saboda kowa ya sani cewa Allah na gaskiya, shi kuma Jesus Christ shine Allah ya turo. Kuma na ɗaukaka darajanka a nan duniya. Bari in gama.
Yana daraja Allah a duniya dai.
Eh, haka ne. Na gama aikin da shi Baba ya turo ni. Haka ne, bari in ci gaba. To, Ubana, ka sa mun albarka daga ni karan kaina da albarkan da nake da shi a gurinka kafin ma a yi duniya. To, kaga Jesus yana gaya maka cewa shi ne ya gama aikinsi na nan duniya. Na iya yanzu.
Kar ka sa kalamanka a Bible. Akwai inda aka ce na iya yanzu? Don Allah ka karanta Bible ɗin.
Mr. Deedat, waya nan Bible ya kare ne? Kalmomin Allah na ce a nan ya kare?
A dainan shi ne ƙarshe.
To ai akwai surori guda biyu a gaban da ya magana kamar hakan. Kuma yana nan a Bible ɗin da yake hannunka ma. To ka ci gaba, to ka ci gaba. Inda Yesu ya faɗa karara lokacin yana cross, lokacin da suka gicciye shi, kuma akwai mutane biyu a tare da shi a ɓangarorin shi biyu, Jesus a tare da su. Kuma su ma sun rubuta a jikin cross, sun rubuta cewa Jesus Sarkin Yahudawa. Yanzu bari in sake duba ma inda ya bayani ya ce aikin shi ya kare. Zan duba a cikin Bible.
Yanzu bari in yi bayani mai 'yan uwana da suke nan, wannan kalma da ake faɗa na finish. A suran John, Sura na 17, a dai suran nan na 17 cewa yake an gama. Kuma wannan kalma na gamawa an sake amfani da shi. Daga baya, ko bayan shekara, ko kuma bayan wata 6, ko bayan sati 6, wannan kalma na finish shi ake amfani da shi. To wanda suka yi fassarar wannan Bible ɗin sun ga ba za a samu dama na biyu ban aka ce finish. To sai suka canja kalman. To kaga irin wannan shine dabarun da suke yi. Wannan dabaru har yanzu ana kan yi, ana ci gaba kuma har abada. A'a, in dai har kalma bai musu ba, kamar wannan kalma da aka sa na finish. A wasu guraren zaka ga an ce an gama. To kaga in kai aiki so ɗaya ka ce ka gama ka gama, ba za a biya ka so biyu ba. In dai har ka gama to so ɗaya za a biya ka.